A wannan lokacin ne Shimru ɗan Ziljaushin ya kuma ɗebo tawaga, ya kushi Amir al-Mu'minin, yayyo kan sansanin Abi Abdullahi al-Hussein alaihi salam. A wannan lokacin Shimru la'anatullahi alaihi, Shimr la'anatullahi alaihi ya zo ya tsaya gaban sansanin Abi Abdullahi al-Hussein, yake cewa alayya bin nar li ahriqa buyutaz zalimin, ku bani wuta in ƙone gidajen azzalimai. Ina ne gidajen azzalimai? Gidajen da 'ya'yan manzon Allah suke tsaye, gidajen da 'ya'yan manzon Allah suke zaune. Fatasayahatin nisa wa kharajna min al-fusdad, ai mata suka dinga kururuwa, suka dinga rugowa a guje suna fitowa daga haimominsu. A nan ne al-Imam al-Hussein alaihi salam nadahu qa'ila, al-Imam al-Hussein ya kira shi yana cewa yabna dhil jawshin, ya kai dan dhil jawshin, anta tad'u bin nar lituhrika ala baiti, kai a baka wuta ka ƙone gidana, ala ahli da iyalina a ciki, ahraqaka Allahu bin nar, Allah ya ƙone ka kai ma da wuta. Wa qala lahu Shibsu bin Rab'i, a nan daga cikin abokansa shi Shimru ɗin akwai Shibsu ɗan Rabai, ice da shi amur ibal lin nisa'i sirta, ka koma kuma mai firgita mata ne. Shibsu yake cewa wallahi ma ra'aitu maqalan aswa'u min maqalatik, ban taɓa ganin kalma mai muni irin kalmar ka ba. Dan menene muna yaƙin namiji zaka ce a baka wuta ka ƙone inda mata da ƙananan yara suke? To anan ne wato daga cikin jama'arsa, wato daga cikin jama'ar Abi Abdullahi Hussein ƙarƙashin jagorancin Zuhair bin Al-Qain, wasu mutane 10 suka zo suka fasa tawagar Shimru daga wannan sansani na Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam. To daga nan sabon al-Imam Hussein wanda ya kuma gabata don fita fagen daga shine akwai Suwaid bin Amr bin Abi al-Muta al-Khas'ami, mutum ne mai yawan sallah, ya fito fagen daga yana rajazi irin na jarumai, ya yaƙi irin yaƙin jarumai, ya yi haƙuri wajen wato sara da suka da aka dinga yi masa har lokacin da aka kayar da shi ƙasa saboda tsananin rauni da aka yi masa, wato ya faɗa a ƙasa har kuma ya karɓi wato ya samu shahada. To bayan wannan ana tsaka da wannan ne Abu Sumama Sa'idi Alhamdani ya kalli rana sai ga tayi zawali, sai matso kusa da al-Imam al-Husayn alaihi salatu wassalam, sai ce da shi da wannan ibara latifiya, yana cewa nafsi lakal fida, raina fansa gare ka ya dan manzon Allah, inni ara haula'il qaumi qad iktarabu minka, ina ganin waɗannan mutane sun matso kusa da kai. La wallah, ba zan yadda ba har abadan, la tuqtalu hatta uqtal dunak, ba za a kashe ka ba har sai an kashe ni kafin ka, yake faɗa. Amma wa uhibbu an alqa Allah wa qad sallaitu hadhihi salat allati ɗana waqtuha, amma so nake kafin a kashe ni in sallaci sallan nan da lokacin ta gabato. Farafa al-Husayn ra'sahu ila sama, al-Imam al-Husayn ya ɗaga kansa ya kalli sama, wa qala, ce da shi zakarta sala, ka tunatar da sallah, ja'alaka Allahu min al-musallin adh-dhakirin, Allah ya sanya ka cikin masu tuna sallah. Na'am, hadha awwal waqtuha, eh yanzu ne farkon lokacinta. Saluhum ay yakuffu anna hatta nusalli, roƙe su su dakatan mana da yaƙi har mu sallah ga ubangijinmu. Faqala ashabul Husayn li ashabi Umar ibn Sa'ad, sahabban al-Imam al-Husayn alayhi salatu wasallam suka ga sahabban Umar ibn Sa'ad suka ce da su kuffu anil qitali hatta nusalli li rabbina, ku dakatar da yaƙi har mu sallah ga ubangijinmu. Anan wani shaki lalatacce da ake kiransa da suna Al-Husayn ibn Umair daga cikin tawagar Ibn Sa'ad yake cewa innaha la tuqbalu minkum, ku yi sallar amma ba za a karɓa daga gare ku ba. La ilaha illallah. Wai sansanin Abi Abdullahi Al-Husayn, sansanin ma'abota taqwa, sansanin 'ya'yan manzon Allah, sahabban annabi, su ne in sun yi sallah ba za a karɓa musu ba. A nan ne Habibu ɗan Muzahir ya maida masa da raddi, yana cewa za'amta annaha la tuqbalu min ali rasul Wa tuqbalu minka ya khammar, kana riya cewa ba za a karɓe ta daga 'ya'yan manzon Allah ba, kai ko mashayin giya za a karɓe ta daga gare ka. A nan ne Hussein ya yi zafi ya kan Habibu ɗan Muzahir, ya sari fuskar dokin Habibu ɗan Muzahir. Habibu ɗan Muzahir ya yi kansa da ƙyar aka ƙwace shi. Habib ya ci gaba da yaƙinsa a wannan yaƙin, a wannan halin, tare da wato nauyin shekarunsa, saboda yana da shekaru 62. Yana wannan halin Habibu ɗan Muzahir al-Asadi ya yaƙe su, ya fasa su daga jikin Abi Abdullahi al-Hussein alaihi salatu wasalam. Amma sun kuma dawowa kan Habibu ɗan Muzahir yayin da wato suka sare shi akan fuskarsa, akan fuska, la ilaha illallah. Saboda haka wanda ake kira da suna At-Tamimi ya zo ya guntule kan Habibu ibn Muzahir al-Asadi. Wannan shahada ta Habibu ibn Muzahir ta girgiza zuciyar Abi Abdullahi al-Hussein, har al-Imam ya zo kansa yana cewa inda Allah ahtasibu nafsi wa huma ta ashabi, gurin Allah nake neman ladan karan kaina da kuma masu kare ni daga sahabbaina. Ya dinga maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan lokacin ne aka tsaye da sallah. Al-Imam al-Hussein ya tsaye da sallah da waɗanda suka rage tare da shi daga cikin sahabbansa. Zuhair bin al-Qain da Sa'idu bin Abdullahi al-Hanafi suna kare wato farmakin makiya daga gare shi. Duk lokacin da makiya suka harbo kibiya, sai Sa'idu dan Abdullahi yakan tare kibiyar da ƙirjinsa. Lokacin da shi ma aka raunata shi ya faɗa a nan, shi ma ya yi shahada. Lokacin da al-Imam al-Hussein alaihi salatu wasalam ya idar da sallah, ya zo kansa yana cewa, kafin ya ransa ya fita, yana cewa awa faitu ya ibn Rasulullah, na cika alƙawari ya dan manzon Allah. Al-Imam al-Hussein alaihi salatu wasalam ya ce anta amami fil janna, ai zaka riga na ma shiga aljanna, kana gabana a cikin shiga aljanna. To nan ya wafati. Bayan ya wafati, al-Imam al-Hussein alaihi salatu wasalam an idar da sallah, ya dubi sahabbansa yana cewa da su ya kiram, ya kuma ɗaukaka, hadhihi aljannatu qad futihat abwabuha, ga aljanna nan an buɗe ƙofofinta, wattasalat anharuha, ga ƙoramin aljanna suna saduwa da juna, kayan marmarinta sun nuna, ga manzon Allah da shahidai waɗanda aka kashe su a tafarkin Allah, ya tawaqqa'una qudumakum, suna jiran zuwanku, suna albishara da ku, ku tashi ku kare addinin Allah, ku tashi ku kare addinin annabin Allah, ku kore waɗannan makiya daga alfarman manzon Allah. A nan sahabban al-Imam al-Hussein alaihi salatu wasalam suna cewa rawukan mu fansa ne ga ranka, jinin mu fansa ne ga jininka, mun rantse da Allah wani mummunan abu ba zai same mu ba matuƙar muna da jijiya da za a iya sara a jikinmu. Sannan Umar ɗan Sa'ad ya turo Amr bin Sa'id a cikin tawaga ta majefa mashi da maharba kibiya, suka nufo inda sansanin Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wasalam yake, suka dinga harbo kibbau da jifa da mashi. To anan ne fa sahabban al-Imam Hussein alaihi salatu wasalam suka dinga fita, wani na bin wani, kowanne zai fita kan ce assalamu alaika ibn rasulillah. Sai al-Imam al-Husaini ya amsa masa da cewa wa alaika salamu wa nahnu khalfuk, wa alaika salamu wa muna nan baya muna tafi. Thumma yaqra'u qawluhu ta'ala, sai al-Imam al-Husaini ya karanta faɗin Ubangiji, fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila.